Kuma ka san Allahu subhanahu wa ta'ala yana so ka nuna mishi ya isa. Ko ɗan adam ne gajiyayye, inda yana da kamala, ka nuna mai ya isa, sai ka ga maka aikin isa da iko. Ko ba haka ba ne? Ko ɗan adam ne ka nuna mai ya isa da kai, ya isa kaza, to za ka ga shi kuma zai iya ƙoƙarinsa galibi ya ga cewa ya fidda kai kunya abin da ka nema. To ina ga wanda kuma shi ya halitta, ina ga wanda shi ke da arziki, ina ga wanda shi ne arrazaqu dhul quwwatil matin subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah shine gatan kowa. Duk inda za a je a dawo, kai ƙoƙari ka sasanta da Allah, kar ka samu matsala da Allah, kar ka samu matsala da Allah. Idan kana da kyakkyawar alaka da Allah subhanahu wa ta'ala, to shi zai jibinci sauran alaƙoƙinka. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Allah shi zai jibinci al'amarinka, ba ma naka ba, har tsatsanka Allah zai jibinci al'amarinsu. Ku duba Ashabul Kahfi, wannan katangan da za ta faɗi, su Annabi Musa suka zo za su gyara. Khidir, Annabi Musa ya ce da shi, don me za mu gyara katanga? Mun nemi su ba mu masauki sun ƙi, mun nemi abinci ba su dan ba mu abin da za mu ci ba, matafiya ba su tausaya mana ba. Sai ya ce mene? Wa ammal jidaru fa kana mene? Li gulamaini yatimaini fil madina. Ai wannan katangan da kaga na ce mu gyara, na wasu marayu ne su biyu a wannan gari. To me yasa za mu gyara? Allah ne ya sa mu saboda wa kana abuhuma saliha, mahaifinsu ne mutumin kirki. Kaga yanzu shi ya rududduge a ƙasa, amma har yanzu Allah yana jibintan bayan shi. To wannan shine, ya Allah ka jibince mu muna raye da bayan mutuwanmu.